Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Aure kashi na 10. Idanunsa akan laptop da ke gabansa ya ce, "Za ki iya kuma za ki. Zan raka ki registration kafin ki saba da makarantar ki yi ƙawaye." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba za ka gane ba ne, akwai damuwa." Ya tsara mata idanuwa, "Faɗa min, me ya damuwar?" Ta samu kanta da tsira mishi idanu. Tunawa ta yi da ranar da ta gan shi babu komai a jikinsa. Da sauri ta kawar da kanta yayin da idanuwanta suka sauka akan gaban wandonsa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Jin ta yi shiru sai ya ce, Ta ture shi tana leƙen abin da yake da laptop ɗinta ta ce, "Ka daina min wannan kallon." Ya tsare ta da idanunsa ya ce, "Na ji, amma wani kallon kike son in ringa yi miki kenan?" Ta miƙe ta tsaya a gaban labule da ke a tsakanin ɗakinta da balcony ta ce, "Kai ka cika wasa, baka da ɗaukar abu da muhimmanci." Adila ya dariya ce, "Ke ce kike da abin dariya? Me ne tsokana ta? Ce mutum yana tsoron ƴan uwan shi mutane? Yi komai da confidence sannan ki yarda da kanki shikenan." Maimun ta ɗan kalle shi ta ce, "Ba za ku gane ba ne, mu bar wannan maganar kawai. Ina system ɗinka, ka tura min series masu kyau. Na san da duk wanda ka ce yana da kyau, to babu shakka yana da kyau. Akwai da yawa, sai dai na faɗa ne, ke kuma kin fi son soyayya ko kuma na tarihi. Akwai na offer?" Adil ya ɓata fuskar ya ce, "Ban sani ba." Ta fari da idanu ta yi magana da Urdu. "Amin Muhabbatum." Da sauri ta rufe bakinta tare da ware idanuwa tana abin da ta furta. Adil ya ce, "Ki fassara min." Da sauri ta ce, "A'a, ni ma ban san abin da na ce ba. Series ɗin idan akwai na offer ka tura min, ko da na faɗa ne zan kalla." Ya shiru ta ce, "Please." Ya ce, "Akwai guda ɗaya." Sai tsallen murna, ye! Offer offer wanda bai san kina yi ba. Ya kwaikwayi muryarta ta ce, "Oho." Ya ce, "Kuma ba da kyau." Ta sa dariya. "Kana kishi ne?" To a gidan ya wani suka yi kallo, yana kushe jaruminta tana mayarwa. Sai bayan tafiyarsa sannan abin ya da mata sabo, ya tagumi yayin da abubuwa da yawa suke da mata. Gani take ranaku suna gudu, har ranar Lahadi ta zo, ta tsure ta rasa nutsuwarta, duk da Adil ya ce zai raka ta amma hankalinta bai kwanta ba. Ta ɗauki wayarta ta kira shi, "Ina fatan baka manta da raka na registration gaba ba." Ya yi murmushi har tana jiyo sautinsa ya ce, "Ina sane, ki kwantar da hankalinki, tare za mu je." Ta ce, "Okay, sai an jima." Da sauri ya ce, "Kada ki tsinke min kira." Ta ce, "Kana da abin faɗa ne?" Ya ce, "Ina da shi. Sai dai ina jiran lokacin da ya dace ne." Da girgiza kai, ji mutum sai maƙe murya yake. "Ka je ka yi budurwa ka shagwaɓa ba ni ba." Adila ya dariya jin abin da ta ce, ce, "Ki tabbatar hijab kika saka." Sai da ta zara wayar daga kunnenta ta harari sunansa sannan ta ce, "To." Ya ce, "Da gaske nake fa." Ta ware idanu ta ce, "Na san da gaske kake mana." Ya ce, "Maimun, ke ɗin ce zan yi wa magana, ki bi cikin sauƙi." Ta ce, "Awo, shi ka san abin da ka ce ba mai yiwuwa ba ne ba. Sai da safe to." Ta tsinke kiran. Washe gari Monday ta gama shirinta ne cikin abaya kira Chinese, ta tattara gashin ta ta yi mishi gamo. Adil ya kira, "Har ka zo ne?" Ta tambaya. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Maimun, ki haƙuri, wani abu ya taso ban samu damar zuwa ba." Ta ce, "Sai gobe kenan?" Ya ce, "Abi fa?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ƙarya ciwo zan yi musu." Dariya ta bashi ya ce, "Babu ruwana, sai mun yi waya." Ta canza riga da mara nauyi ta kwanta. Bacci ya awon gaba da ita. Ganin ƙarfe 9 na safe ya gota bata fito ba, Abi ya saka aka kira ta. Ta same shi a ɗakin karatu. "Abi, barka da warhaka." Ya yi mamakin ganin bata shirya ba. "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." "Me yasa baki shirya ba har yanzu?" Ya tambaya still babu walwala akan fuskarsa. Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Na fasa zuwa ne, sai gobe." Abi ya je jarida da ke hannunsa ya tsare ta da idanu ya ce, "Me yasa?" Muryar tana rawa ta ce, "Gobe za mu je tare da Adil. Mun yi za mu tafi tare. Ya kira ce ba shi da lafiya." Abi ya ce sai kuma ya ce, "Okay, babu damuwa." Wanda ya daidai da shigowar Ammi. Ammi kallo ɗaya ta mata ta kawar da kai ta murtuke fuska. Ji ta yi hawaye cicciko idanuwanta. Ta yi sama da kanta ta mayar da su. Ta gaishe da ita duk da ba ta da tabbaci akan za ta amsa. Ko da ta amsa ma ganin idanun Abi ne. "Ammi, ina kwana?" Ta gaishe da ita. Ammi ta kamar bata ji ta ba. Abi ya murtuke fuska ya ce, "Baki ji tana gaida ke ba ne?" Da sauri ta ce, "Hawo, ban ji ba, lafiya lau, in tashi lafiya? Ki gaida Hajiya kaka." Daga haka bata ƙara magana. Maimun ta miƙe ta fita, ta faɗa a kan gado tare da fashewa da kuka. Wani ta tana kukan akan abin da Ammi ta yi mata. Suna a gida ɗaya da mahaifiyarta, amma bata damu da ita ba, ta nemi ta kamar wata bare. Washe gari tun da safe ta gama shirya cikin irin gawun da ta saka jiya, sai dai kala ne ya bambanta.
Da yana kanta da mayafi, ta ɗauki document ta fita. Yana sanye da shadda suna golden color, ta murza hula tangaram. Ta masa murmushi tana mai ƙarasawa inda ya yi fakin motarsa. Ta ce, "A mota ta za mu je." Ya tsara mata idanu tare da girgiza kai ya ce, "A'a, a mota ta za mu je." Sai ta kawar da kai tana gunguni. Na ce ka daina min wannan kallon. Ya sunkuya har tana jiyo saukar numfashinsa ya ce, "Wani kallon kike son na miki? Me ya laifi a wannan kallon?" Ta tura mishi document da ke hannunta ta ce, "Ka duba kada sai mun yi nisa ka fara complain na manta wani abu." Dariya yi domin ya lura hirar kallon ce ba ta so. Ya yi motar key tare da danna horn, mai gadi ya wangame mishi gate ya danna motar waje ya ce, "Da fatan kin yi breakfast." Ta ce, "Na sha tea." Ya ware idanu, "Tea da kika sha shi ne breakfast? Cewa zaki baki breakfast ba." Ta harare shi ta wutsiyar idanu ta ce, "Tunda an ce maka kowa kamar kai ne?" Kai tsaye makaranta ya wuce da ita. Ta ware idanu tana kallon makarantar wacce take ɗauke da manya-manyan gine-gine. Ya yi fakin a gefen wani shago, "Za mu photocopy," ya sanar da ita. Ta ce, "A lafiya." Tunda ta ga mutane da yawa a ciki ta saka ranta cewa sai dai ya je shi ɗaya. Ta jima sannan ya dawo suka wuce department, shi ne ya shige mata gaba a wajen registration ɗin. Da yawa tunani suke yayinta ne, ta haɗu da waɗanda aka ba su course iri ɗaya ko Husna, Nana da Maryam. Awa 2 suka yi ta fara complain ta gaji su koma gida. Ya mata banza da marairaice fuska. "Please, gobe sai mu ci gaba." Adil ya limshe idanu ya buɗe hankali ya ce, "Okay, ƙishirwa nake ji." Ta miƙa mishi gorar ruwa da ta taho da shi. Ya kafa baki ya shanye, ya wurgar da gorar ya ce, "Mu je." Da mamaki ta ce, "Ina?" Ganin ba inda motar take yake nufa ba ya ce, "Ruwa." A tare suka shiga shagon, idanun mutane suka dawo kansu. Musamman yadda hutu da kyawu ya zauna a jikinsu. Mai shagon ya nufi inda take yana murmushi. "'Yan mata, me kike so?" Adil ya shiga tsakaninsu ya ce, "Da ni za ka yi magana ba da ita ba, iyali na ce." Ya ce, "Me za a baku?" Adil ya ce, "Bottle water guda biyu." Ya zuba mishi a leda, ya amsa ya bashi kuɗi. Sai da ya shanye gora ɗaya sannan ya murzaki suka kama hanyar gida. "Ka raina ne. Wace ce iyalinka? Na bi iyali da gudu babu takalmi." Adil ya murmushi kawai. Suka zube akan kujera, Abi ya ce, "Har kun dawo?" Adil ya ce, "Maimun ce ta soma raki ta gaji." Abi ya tsare ta da kallon tuhuma. Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Da gaske nake na gaji, Abi." Abi ya ce, "Ta cika raki." Adil ya ce, "Sosai." Ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Adil ya masa kira ya fita. Ta miƙe ta wuce sama ta rage kayan da ke a jikinta, ta ɗaura towel ta wuce bathroom ta sakarwa kanta shower. Tare da Adil ta yi registration, dukkan wasu kuɗaɗe da za a biya da kanshi yake biya. Tunda suka fito a ranar yake ɓata fuska saboda ta yi ɗaurin kallabi samfurin ture ka gatsiya. Ta saka barima a hancinta, tana sanye da atamfa ɗinkin riga da skirt. Tana goye da ƙaramar jaka mai teddy a baya. Ya tsaki a karo marar adadi ya ce, "Ko uban me suke a nan? In saka dukkanin inda muka yi ana kallon mu." Dariya ya bata da wannan mita da yake tun fitowarsu. "Me na kishi saboda sun kalle mu?" Adil ya juyo da ita tare da tsura mata idanu ya ce, "Saboda ina son ki." Ta fashe da dariya tana ture shi. Dariya take har da tuntsira ta ce, "Wasan kwaikwayo ma baka iya ba shi." Ya bata fuska ya gaba, ta bi bayansa tana dariya. Ya shiga wani shago ta bi bayansa. Ta kama hannunsa ta ce, "Me na fushi? Kai ne ka cika abin ban dariya." Adil ya ƙara take fuska ta fuske alawa mai tsinken da yake sha. Ta yi mishi gwalo ta saka a bakinta. Tana ɗagowa ta ga baki ɗaya shagon kallonsa ake. Ta matse mashi ta riƙe mashi hannu. Ji ta ta muzanta, ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ji ta ya ce musu matata ce. Waɗanda suke kallon nasu yake furtawa haka. Ta ɗago ta dube shi ta sauri tare da ware idanu, ya sakar mata murmushi da gefen baki ya gyaɗa kai. Ya ba da kuɗi ya amshi ledar da aka saka abin da ya siya suka fito. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka cuce ni. Da an fassara ne, amma kana da abin dariya. Ni matarka kuma suka yarda? Ha ha." Ya riƙe hannunta ya janyo ta kusa da shi har tana jiyo saukar numfashin junansu. Ya ce da ita, "Maimun, na faɗi haka ne cike da farin ciki. Zan yi farin ciki idan haka ya faru. Zai kasance abu mafi soyuwa gare ni, ke ce burina." Sai ta fashe da dariya ta ce, "Barkwanci mara siga, sauya wani, ban yi dariya wa wannan ba." Adil ya girgiza kai ya ce, "Za ki ga barkwanci ganin idonki a ranar da aka bar mu daga ni sai ke. Litinin za ku fara lecture a lokacin da zan sauka a London." Ta ce, "Amma za ka shigo mai ban kwana." Ya gyaɗa kai. Sai da ya sauke ta a gida sannan ya wuce. Ranar Asabar ya wuce Abuja, daga nan ya ƙara hawa wani jirgin zuwa London. Maimun da ta tashi gaban ta yake faɗuwa, ta shirya cikin dogon riga ta yana kanta da mayafi, ta raya da jaka a bayanta, sai da ta leƙa ta gaida Hajiya Kaka sannan ta fita, ta ja motar ta kama hanyar makaranta. Tunda ta yi fakin motar ta ta fito mutane suke kallon ta, ta tsargu sosai kaɗan ta faɗi saboda kallo.
A zahiri kyan da ta yi ne da motar da take tuƙa ya janyo hankulansu. Kasancewar mota ce mai tsada sosai. Ta kira Adil ta fashe da kuka, hankalinsa ta ce, "Maimun, me ya faru?" Ta ƙara sautin kukanta ta ce, "Na faɗa maka ba zan iya ba, amma kuka yi min dole. Tunda na fito daga mota mutane suke kallo na, na tsargo. Gani nake kamar sun san komai, shi yasa suke kallo na." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Maimun, ki daina kuka, ki saurare ni. A wace mota kika je?" Ta faɗa masa. Ya tsinke kiran ya yi mata video call. Ya lamshe idanuwa ya buɗe ya ce, "Suna kallon ki ne saboda kin yi kyau. Kyawun da kika yi ne ya ja hankalinsu da kuma tsadar motar da kika hau." Ta ƙara sautin kukan ta ce, "Ban san, ba ni son kallo." Ya ce, "Ki saka face mask, za su rage kallon ki." Ta wanke fuskar ta sannan ta saka face mask ta fito. Wayar ta ce ta yi ringing, ta duba. Husna ce ta amsa kiran daga ɗaya ɓangaren. Husna ta ce, "Ki sauri, har an fara lecture fa." A nutse ta ƙarasa, suna zaune a gaba. Nana ta matsa mata ta zauna. Tura autar ranar suna tare. Sai ƙarfe 4 suka gama lectures, ta ɗauke su a mota ta sauke su a hostel. Ta baro makaranta ta kama hanyar gida. Tunda ta koma gida take rehearsal na yadda za ta samu Abi ta sanar da shi ya yi haƙuri su bar makarantar, ba za ta iya ba. Bayan sallar isha'i ta je ɓangaren Abi. Akan hanya ta haɗu da su Usman, tana ji suna mata dariya, ta yi musu banza ta wuce. Abi yana kallon news, ta zauna a ƙasan kafet ta yi shiru, ya tsare ta da idanu, Maimun, ya kira sunanta. Ji ta yi mata kwarjini, ta miƙe ba tare ta faɗa mishi abin da ya kawo ta ba. Ta koma ɗakinta ta faɗa kan gado ta yi lamu. Ta kira Adil, yana amsa kiran ta ce, "Adil, ban iyawa, ka kira Abi ka faɗa mishi ban san karatun nan." Adil ya jimsa da ta kai aya sannan ya ce, "Maimun, ke nutsu ki faɗa min abin da ya saka baki son karatu." Maimun ta ce, "Sai su yi ta kallo na, kallon ne ba na so. Idan mutane suna kallo na sai in ji na tsargu. Duk sai in rikice in rasa abin da yake min daɗi. Idan na ga suna dariya sai in ga kamar da ni suke yi." Maimun, ki yarda idan na ce miki za ki iya. Adil, ka yarda da ni idan na ce maka ba zan iya ba. Adil ya numfasa. "Ina dogayen hijaban da niƙab da na siya miki?" Ya tambaya. Ta ce, "Suna a closet. Ki ringa saka su. Ki ringa saka su kina zuwa makaranta, za ki min godiya. Maimun, kullum da safe ki shiga ɓangaren Ami ki gaida ta." Da mamaki ta ce, "Amma?" Ya katse ta, "Sai da safe, asuba ta gari." Kafin ta yi magana ya tsinke kira. Ta tasa wayar a gaba ta shigo. Ta jima a zaune sannan ta samu bacci yawon gaba da ita. Washe gari ta tashi da ciwon kai, wannan yasa bata shiga makaranta ba. Washe garin ta shirya cikin doguwar hijab har ƙasa, ta rufe fuskarta da niƙab. Ta yi wa Hajiya Kaka sallama. Da mamaki take kallon ta kafin ta yi murmushi ta ce, "Har kin fito a mutum. Wannan ya fi wancan guntun mayafi da kike sakawa." Ta ce, "Zan biya na gaida Ami kafin na fita." Za ta je kawai saboda Adil ne. Hajiya Kaka ta yi jim sai kuma ta gyaɗa kai ba tare ta ce komai ba. Ami tana zaune a kan dressing mirror ta yi sallah. Maimun ta yi sallama ta shiga. Kallo ɗaya ta yi mata ta miƙe ta shiga bathroom. Maimun ta gaji da tsayuwa ta zauna a gefen gado tana jiranta. Bata fito ba har ta gaji da jira ta fito ta shiga motar ta wuce makaranta. Tun daga rana bata ƙara saka mayafi ba ko. Tana jin ta a cikin nutsuwa yanzu da kwanciyar hankali idan ta rufe jikinta da dogon hijab da ta saka niƙab kuma. Tun wanda kiran da Adil ya mata bata ƙara samun lambarsa ba. Idan ta kira baya shiga. A kowace safiya tana shiga gaida Ami, sai dai bata taɓa amsawa. Bayan sun fito lectures, Nana suka wuce hostel, yayin da ita kuma ta kama hanyar masjid da tarar da wasu mata guda biyu sun yi tsaye cirko-cirko. Takalman ɗaya daga cikinsu ya faɗa a cikin kwalta. Maimun ta ce, "Ayya, gashi kuma babu wani namiji a kusa balantana ya ɗauko miki. Mata kuke balle ku ɗauko." Ta durƙusa da namar ta zura hannu ta ɗauko musu. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ban gane ba, kika ce mata muke balantana mu ɗauko, ke kuma kina yunƙurin duka, ke ma fa mace ce." Maimun ta ware idanu tana kallon ta cikin niƙab da ta rufe fuskarta da shi. Miƙewa ta ta nuna musu littafin da yake hannunta ta ce, "Littafi na ne ya subuce na taro shi." Ta yi gaba ta dafa goshi, "Gash, na kunyata." Saura kaɗan ta faɗa, ta tsaya cak sai ta daidaita kanta sannan ta ci gaba da tafiya. Ta nufi gate na masallacin maza, gadan-gadan security ya dakatar da ita. "Hajiya, ga hanyar ɓangaren mata can." Da mamaki ta ce, "Mata?" Ta juya da sauri ta nufi inda ya nuna mata. Saura kaɗan ta faɗi, ta dakata tare da durƙusa ta dafe kanta da ke juya mata. Ta miƙe ta shiga cikin masallacin. Bayan sun gama sallah, bata tsaya daga lectures da suka tashi ba ta wuce gida. Tunda ta koma gida take a cikin damuwa akan abubuwan da suka faru a ranar. Tana tunawa take ji kamar ta fasa ihu, ta runtse idanuwa tana girgiza kai. Washe gari ta tsargo, gani take kowa ya san abin da ya faru. Ta rikita kanta, tana ta yi ta runtse idanu tare da sakin ƙaramin ihu. Nana ta yi baya da sauri suka tsira mata idanu, ta ware idanu. Nana ta ce, "Maimun, lafiya?" Ta tambaya. Maimun ta yi tsuru-tsuru da idanuwa ta ce, "Sorry, tunda na tashi ciki na yake min ciwo sosai."
Nana ta ce, "Ayya, sannan mu je clinic ki amshi magani." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, na sha magani tun ina a gida. Allah ya ƙara sauƙi. Amin." Ƙarfe 12 suke da lectures. Ta koma ta kwanta, ta yi nauyin barci, ita ce bata farka ba sai 12 saura mintuna kaɗan. Ta dafe kanta ta zaro idanuwa waje tana tunanin ta inda za ta fara. Yunwa take ji sosai, ko breakfast bata yi ba. Ta yi wanka a gurguje ta shirya, ta zura doguwar hijab har ƙasa ta rufe fuskarta da niƙaf. Gudu ta yi sosai da motarta, amma duk da haka sai da ta makara. Ta shiga lecture hall, gadan-gadan ta nufi inda maza suke zaune. Kallo da kanta, sai da ta kusa ƙarasa sannan ta tuna. Aiko idanuwan kowa a kanta suke, dabara ta faɗo mata, ta saki purse da ke a hannunta, ta durƙushe ta ɗauka tare da sauya hanya koma baya ta zauna. Ji take kamar ta fasa ƙara, ta kunyata har aka gama bata fahimci komai akan abin da ake koyar da su ba. Ta yi zaune ta kasa miƙewa sai da mutane suka rage sannan ta samu ta wuce inda Nana suke. Husna ta ce, "Baby, ina ta kiran lambar ki, bata shiga ba." Maimun ta ce, "Tun jiya wajen ƙarfe 10 na kashe ta. Na manta da safe bacci awon gaba da ni, na yi nauyin barci, haka na fito, ko da breakfast ma ban yi ba. Mu je ku raka ni cafeteria." Nana ta ce, "Assignment za mu fitar a library. Idan kin gama mu haɗu a can, ke ma sai ki yi." Ta sauke su a library sannan ta wuce cafeteria. Ta shiga ɗaya daga cikin eatery da ke a student center. Gadan-gadan ta nufi wani seat da maza biyu suke zaune, sai da ta zauna sannan ta tuna. Sun zuba mata idanu, fuskar su ɗauke da mamaki, ta dafe kai ta ce, "Wayyo cikina. Ku taimaka min da ruwa. Jiwa nake gani, ina ji kamar zan faɗi." Ɗaya daga cikinsu ya janyo gorar ruwa miƙa mata. Ta amsa tare da turawa ta ƙasa niƙab da ke fuskarta. Ta sha kaɗan ta yi musu godiya ta miƙe ta fita. Abincin da bata oda ba kenan, har lectures bata tsaya ba, ta koma gida, ta kunyata. Driving take amma hankalinta yana wajen abin da ya faru. Tana tuna take fasa ihu ta kai wa sitiyari duka. A ranar na ikon Allah ne ya kai ta gida. Ta kulle kanta a ɗaki ta durƙushe tare da fashewa da kuka. Abin yana manne a ranta. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana tuna za ta ji kunya ta kama ta. Ba ta san lokacin da take fasa ihu ba. Fusace Hajiya Kaka ta banka ƙofa ta shiga ɗakinta tare da tsare ta da idanu. "Lafiya kuwa? Tun ɗazu nake jin kina ihu kamar zautacciya." Maimun ta tsuru-tsuru da idanuwa ta rasa abin da za ta ce har sai da Hajiya Kaka ta ƙara magana. Sannan ta ce, "Ayya, ciki na ne yake min ciwo kuma na sha magani." Ta yi ƙarya. "Addu'a zaki ba ihu ba. Ina amfanin ihu kina ɗiyar musulmai? Ɗazu kin ce sai 5 zaki dawo. Hala ciwon cikin ne ya matsa miki kika dawo da wuri." Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Wasa wasa sai abin da yake faruwa ya fara taɓa ta. Abin da kunya, idan ta shiga school sai ta ji tana tsarguwa. Idan ta tuna abubuwan kunya ce take kama ta. Ta ji ta muzanta. Ba ta sanin lokacin da take fasa ihu. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wanda muke fatan dai za ku ci gaba da danna mana subscribing ga wanda bai danna ba. Sannan ajiye mana ajiyayyen saƙo tare kuma da yin sharing, liking da subscribing. Muna godiya matuƙa gaya a wannan tasha tamu da muke nishaɗantar da ku, wato Farkon Ganin TV. Tare da ni jagorar shirin na Bilancy Love and S&S. Mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.